Tarayyar Najeriya ta yaba wa kamfanin buhun siminti na Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yaba wa kamfanin siminti na BUA bisa rage farashin kuɗin buhun siminti da ya yi. Hukumar Hizba a Kano ta bayyana cewa akwai waɗanda ba za a sanya su ba a cikin auren zaurawa da za a gudanar a jihar. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi a Najeriya ta jinjina wa gwamnatin Kano bisa haramta yin amfani da wasu littattafai da aka yi a makarantun jihar. Wata kotu a Abuja ta ɗaure wasu masu garkuwa ɗaurin shekaru 20 a gidan gyaran hali. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 22 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Oktoba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta jinjina tare da yaba wa kamfanin siminti na BUA bisa ƙoƙarin da ya yi na rage farashin buhun siminti daga Naira 5,000 zuwa Naira 3,500. Ministan Gidaje da Raya Birane Ahmad Musa Ɗangiwa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ministan ya ce rage kuɗin simintin da kamfanin na BUA ya yi zai rage tsadar siminti wanda ke yi wa talakawa wahalar saya a lokacin da za su yi gine-gine. Ɗangiwa ya ce tsadar da siminti ya yi a ƙasar ya haifar da tashin farashin gidaje, wanda hakan ya sanya talakawa ba sa samun damar su yi gini ko kuma su kama haya. Ministan ya ƙara cewa matakin na kamfanin na BUA da ya ɗauka wani babban ci gaba ne da sauƙaƙawa kuɗi a kan masu neman gidaje. Ɗangiwa ya kuma buƙaci da sauran kamfanoni da su yi koyi da kamfanin BUA domin hakan zai taimaka wa rayuwar al'umma. A nan kuma hukumar Hizba ta jihar Kano ta bayyana cewa daga cikin waɗanda suka shiga shirin auren zaurawa a jihar an sami wasu daga cikinsu da ke ɗauke da cututtuka daban-daban. Mai magana da yawun hukumar Lawan Fage ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Fage ya ce an gano mutanen ne a wajen gwaje-gwajen da aka yi musu kafin aure. Daga cikin cututtukan da aka samu sun haɗa da ciwon hanta, sikila, HIV da kuma masu juna biyu a cikinsu da sauran masu cututtuka daban-daban. Malam Lawan ya ce bayan an gudanar da gwaje-gwajen an maye gurbin irin waɗannan mutanen da aka samu da matsaloli da wasu daban-daban. Sannan ya ƙara da cewa hukumar ta Hizba za ta taimaka musu wajen ɗaukar masu ɗauke da cututtukan da magunguna tare da ba su shawarwari domin ganin sun samu lafiya. Malam Lawan ya ce bayan mutanen sun samu lafiya nan gaba za a iya aurar da su masu ɗauke da cututtukan. Kazalika ya ce hakan na cikin rahoton farko da hukumar ta samu daga ma'aikatar kiwon lafiya. Kakakin ya bayyana cewa sun tantance masu neman aure aƙalla 5,000, inda gwamnatin ta Kano za ta aurar da mutane 1,800. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta ƙasa MURIC reshen jihar Kano ta jinjina wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa haramta yin amfani da wasu littattafai a makarantun nursery, primary da secondary a jihar. Shugaban ƙungiyar Hassan Indabawa ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Shugaban ya ce matakin da gwamnatin ta Kano ta ɗauka ya yi daidai wajen daƙile rashin tarbiyya da ke cikin littattafan. Hassan ya ƙara da cewa hakan ya zo ne a lokacin da ya dace a ganin yadda tarbiyya ke ƙara lalacewa musamman a ɓangaren ilimi a makarantu. Indabawa ya ce ƙungiyar na gaba-gaba gurin tabbatar da an daƙile rashin ɗa'a a tsakanin ilimi a ƙasar. Daga ƙarshe ya yi kira ga iyaye da malamai har ma da ɗalibai da su yi koyi bayan matakin da gwamnatin ta Kano ta ɗauka domin daƙile gurɓatacciyar tarbiyya a tsakanin matasa.
A ranar Alhamis ne dai gwamnatin ta Kano ta haramta yin amfani da wasu littattafai da ke nuni da rashin tarbiyya a ciki wanda ake koyawa yara a makarantunsu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram a kan Matashiya TV ko kuma Twitter @'yanmatashiya. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana cewa mutane shida sun ƙone ƙurmus tare da lalata kadarori na naira miliyan 23 a gobara daban-daban da aka samu a jihar a watan Satumban da ya gabata. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Kakakin ya ce an ceto kadarori da darajarsu ta kai naira miliyan 34 a cikin gobara 21 da aka samu a faɗin jihar. Saminu ya bayyana cewa an kuma ceto rayukan 17 a gobara daban-daban da aka samu. Kakakin ya ƙara cewa hukumar ta kuma amsa kiraye-kirayen ceto guda 16 kuma kiraye-kirayen ƙarya guda shida. Kakakin ya shawarci masu ababen hawa da su guje wa yin amfani da silindar iskar gas na LPG a cikin motocinsu da injina domin gujewa tashin gobara. Daga ƙarshe ya shawarci mutane da su riƙa kula da wuta tare da ci gaba da share magudanan ruwa domin gujewa abubuwan da ka iya zuwa. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wasu masu garkuwa da mutane biyu hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 20 a jihar. Waɗanda kotun ta yanke hukuncin na ɗaya daga cikin mutane huɗun da ake nema bayan sun yi garkuwa da babban lauyan Najeriya Mike Ozekhome. Mai Shari'a Binta Nyako ce ta yanke hukuncin a zaman da ya gudana a ranar Juma'a. Nyako ta bayyana cewa hukuncin zai fara aiki ne daga ranar da aka kama mutanen. Daga bisani kuma mai shari'ar ta wanke ragowar mutane biyun da ake zargin su. Kafin yanke musu hukuncin, an fara gurfanar da mutanen ne a gaban mai shari'a Adeneni Ademola na babbar kotun tarayya tun a ranar 9 ga watan Yunin shekarar 2014 wata ta gabata, bisa tuhume-tuhume 13 da ake yi musu, wanda suka haɗa da haɗa baki, fashi da makami, garkuwa da mutane da kuma ayyukan ta'addanci. Mutanen sun yi garkuwa da lauyan ne a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa Ebegwe a Agenebode da ke jihar Edo tun a ranar 23 ga watan Agustan 2013 da ta gabata, inda ya shafe aƙalla makonni 3 a hannunsu kafin sakin shi bayan biyan naira miliyan 28 a matsayin kuɗin fansa. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan tace Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim da taimakon Hauwa Ushewu, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.